To fa, a cikin waɗansu rahotanni da ake ayyanawa daga cikin tsakar gidan na ƙasar Qatar na ayyana cewa nan da kowane lokaci shugabannin ƙungiyar Hamas da ke cikin ƙasar za su iya barin ƙasar zuwa garuruwan da ba ayyana ba har zuwa wannan lokaci. Tun a farko dai ƙasar Isra'ila ta zargi mahukunta a ƙasar ta Qatar da laifin ɓoye shugabannin ƙungiyar ta Hamas a biyo bayan ziyarar tattaunawa da suka kawo cikin ƙasar, yayin da ƙasar ta ƙaddamar da farmaki akan dakarun na Hamas, duk da cewa farmakin nasu bai yi nasara ba. Ƙasar Isra'ila ta zafafa da matsa lamba akan wajibi ne ƙasar Qatar ta fito ta kori jakadun na ƙungiyar Hamas daga cikin garuruwanta. Idan ba haka ba, ƙasar Isra'ila ta ayyana za ta ɗauki lamarin a matsayin ɗaurewa ta'addanci gindi da goya masa baya, inda ta ayyana ci gaba da ƙaddamar da farmakinta a cikin wasu guraren na cikin ƙasar Qatar. Lamarin da ƙasar Qatar ta ƙalubalance shi akan yanayin farmakin ƙasar Isra'ila akan ya karya yarjejeniya ta dokar ƙasa da ƙasa tare da karya damar ƙasar Qatar a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko. Yayin da a ɓangare ɗaya ƙasar ta Isra'ila ta ayyana cewa za ta ci gaba da bibiyar shugabancin na Hamas a duk ƙasar da suka shiga, tare da ayyana cewa makamanta masu nisan zango za su kai duk cikin garuruwan da mayaƙan suke a ɓoye. Ƙasar Isra'ila ta yi barazanar cewa za ta farmaki mayaƙan a duk inda garin da suka kasance, yayin da a baya-bayan nan aka samu mummunan takun saƙa tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma ƙasar Turkiyya, inda Isra'ilan ta ayyana cewa nan da kowane lokaci farmakinta zai iya riskar garuruwan cikin ƙasar ta Turkiyya, musamman babban birnin ƙasar wato Istanbul. Ƙasar Isra'ila na da sahihiyar masaniya akan cewa jagorancin ƙungiyar Hamas daga babban birnin na Istanbul suka taso kafin kawo ziyararsu gurin tattaunawar a ƙasar ta Qatar, inda aka bayyana dalilin ƙin farmakar ƙasar Isra'ila a cikin babban birnin na Istanbul shine kasancewar ƙasar ta Turkiyya tana guda daga cikin ƙungiyar da ke da membership na cikin ƙawancen NATO, wanda lissafa farmakar mahukuntan Hamas a cikin garuruwan ƙasar Turkiyya zai iya jawo ɓarkewar mummunan rikici wanda ƙungiyar NATO ka iya zamowa 'yan kallo, kasancewar ƙasar Turkiyya babbar ƙawa ga ƙungiyar, sannan kuma ƙasar Isra'ila babbar ƙawa ga ƙasar Amurka wadda ta kasance babbar jagora mai samar da kuɗin shiga tare da makamai ga ƙungiyar tsaron ta NATO. Tun daga lokacin da aka tabbatar da cewa jakadun na ƙungiyar Hamas harin da aka yi musu bai yi nasara ba, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kan zafafa sanya idanu akan ƙasar ta Qatar, domin kowane lokaci tana da bayanan sirrin da ke iya cewa jakadun na Hamas ka iya ficewa daga cikin garin zuwa wasu ƙasashen maƙota. A cikin wani rahoto da wata kafa ta cikin gidan ƙasar Isra'ila ta ayyana samun masaniyar yin ƙaura daga jagororin na Hamas, inda ta ayyana garuruwan da za su nufa tsakanin garuruwa uku, tsakanin ƙasar Turkiyya, ƙasar Algeria ko kuma ƙasar Malaysia, yayin da har wannan lokaci ƙasar ta Isra'ila bata gama bambance ƙasar da mayaƙan za su fara nufa a wannan karan ba. Sai dai masana fa na iya hasashen fa tuntuni ma jakadun na Hamas sun jima da barin ƙasar ta Qatar ta hanyar sahihiyar ɓoyayyiyar hanya, kasancewar a halin yau fa ana gudanar da manyan babban taron ƙasashen Larabawa tare da ƙasashen musulman duniya, wanda jirage ke ta faman sauka da tashi a cikin sararin ƙasar ta Qatar, wanda hakan ka iya alamta mayaƙan sun fice a cikin jirgin shugaban wata ƙasar ko kuma jirgin wata ƙasar domin nufar guraren da ba a bayyana ba har zuwa wannan lokaci, yayin da aka ba ƙasar ta Isra'ila tana dakon samun sahihan bayanan ƙasar da jakadun na Hamas za su nufa a balaguransu na gaba.